A harkar wasanni harka ce mai muhimmanci ga matasa wadda ba abun wasa ba ne. Matashi kullum abin da yake so ya zama busy. Rashin abun yi ga matasa shi ke sa ka ga suna wasu abubuwa da ba shi ba ne. To harkar wasanni ita ce abun farko da mai girma gwamnan jihar Katsina ya sa gaba, kuma insha Allahu za mu iyaka ƙoƙarinmu mu ga mun ba da gudunmuwanmu an cimma gurin da ya zo da shi na taimakawa matasa ta kowane fanni, musamman na wasanni.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ɓatagarawa United ta doke takwararta ta Tsanni da ci 1-0 a wasan sada zumunci da aka buga ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙungiyar Dikko Support Movement, Abubakar Aliyu, ta shirya domin taya murna ga mai baiwa gwamnan jihar Katsina shawara akan harkokin wasanni da walwala da jin daɗin al'umma. A ranar Laraba 9 ga watan 8 shekara ta 2023 aka buga wasan a filin wasa na firamarin da ke cikin garin Tsanni a ƙaramar hukumar Ɓatagarawa. Tun da farko da yake tofa albarkacin bakinsa, sabon kwamishinan na ma'aikatar wasanni, Honorable Yusuf Rabiu Jardede, ya bayyana cewa.
A tsakani da Allah, ni a ɗan lokacin nan da na ɗan shigo system nan, na ga Allah Ubangiji Subhanahu Wataala ya bani abokin aiki. Tunda na haɗu da shi mai girma mai bada shawara, so ina jin kawai insha Allahu aiki ya ƙare, sai dai kawai mu tsaya mu ga me za mu yi. Saboda mutum ne wanda tsayayye akan harkokin nan. Mun yi yawon kamfen da shi, mun yi, na ga irin tsarinsa da komai da komai. Shi yasa ka ga a harkokin nan na sports da kake gani, duk abin da zan yi to zan riƙe hannunsa a matsayinsa na mai ba gwamna shawara akan a wannan ɓangare insha Allah. Akwai shirye-shirye da yawa da muke da su akan wasanni insha Allahu, daga kamawa daga ƙwallo zuwa hoki zuwa kai har na traditional dambe, kokowa da kowane irin wasa. Babban abin da shine abin da ya kawo haɗin kan matasanmu ya kuma sama wa matasanmu abin yi. Wannan shine babban abin da shi mai girma gwamna yake so daga ɓangaren mu. Saboda haka duk wani abu da muka san zai enhance matasa, insha Allah za mu yi shi. So albishir da zan wa matasa abu ɗaya ne. A matasa yanzu su sani cewa yanzu wannan harkar ta zama tasu, dan an ɗauko wani daga cikinsu wanda ya san ciwon su, ya san me suke buƙata. Saboda haka mai girma gwamna ya ɗauko wani kaman duka matasan ne ya ɗauka ya ba muƙamin nan. Dan ni representation ne na matasa. Kana gani ina da ƙarancin shekaru, so ina shiga cikin matasan nan. Duk abin da ka sani ƙwallon nan da mu ake yi, in duk abin da ka sani na wasa da mu ake. So yanzu matasa su je su kwantar da hankalin su cewa yanzu abubuwan tafiyar da rayuwarsu yana hannunsu insha Allah.
Shi ma da yake tofa albarkacin bakinsa, mai ba gwamnan jihar Katsina shawara, Honorable Dr. Abubakar Tsanni, ya bayyana jin daɗinsa tare da godiya ga 'yan uwa da abokan arziki da suka taru domin taya shi murna.
To alhamdulillahi, muna godiya ga Allah da ya kawo mu wannan rana na taya murna wannan mukami da mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ya ba mu, wanda mutanen garin Tsanni da na Ɓatagarawa suka zo su taya murna. Muna godiya ga dukkan waɗanda suka samu zuwa wannan wuri, da baƙi da 'yan gida da waɗanda suka zo daga nesa da na kusa, da fatan Allah ya mai da kowa gida lafiya. Muna godiya ta musamman ga manya-manyan baƙi da suka samu zuwa wannan wuri. Allah ya maida su gida lafiya. A harkar wasanni harka ce mai muhimmanci ga matasa wadda ba abun wasa ba ne. Matashi kullum abin da yake so ya zama busy. Rashin abun yi ga matasa shi ke sa ka ga suna wasu abubuwa da ba shi ba ne. To harkar wasanni ita ce abun farko da mai girma gwamnan jihar Katsina ya sa gaba, kuma insha Allahu za mu iyaka ƙoƙarinmu mu ga mun ba da gudunmuwanmu an cimma gurin da ya zo da shi na taimakawa matasa ta kowane fanni, musamman na wasanni.
Shi ma da yake gabatar da jawabin maraba, shugaban ƙungiyar Dikko Support Movement, Abubakar Aliyu, ya bayyana makasudin nasu na shirya wannan wasa, inda ya bayyana cewa.
Babban makasudin shirya wannan abu shine domin mu taya dan uwa yayanmu murna mukami da ya samu na SA Sports. Mun sani insha Allah Tsannin jajirtacce ne mutum wanda shi ma insha Allah zai kawo ci gaba mai kwari, kuma za mu kama mashi ba da gudunmuwa daidai kamata wannan ganin cewa an ci da jihar Katsina ta gaba insha Allah ta'ala. Eh to, ka san ita wannan gwamnati misali ta mai girma Malam Dikko Umar Radda ta zo da wani abu na gwada cewa za a tafiya da matasa a gwamnati. So ko mun ga alamu.
Mun kuma ji daɗi sosai. So ganin cewa matasa ne duka, misali da shi kwamishina da shi SA, wannan shine ƙara bamu cewa za mu shiga hidima gaba. Sannan ƙwarin gwiwa ga matasa abu ne wanda gaskiya ba za mu iya hudi ba yanzu a nan, amma dai insha Allah wani abu ne wanda su sun sani, jiha suna ganin me ake yi da kuma za a ci gaba dai insha Allah. Magana ƙwallo ba magana wacce ta kawai a buga na, a'a, magana ya za a da yara ƙasar waje, Nigerian League da sauran abubuwa insha Allah.
Daga ƙarshe ya yi addu'a yanda kowa ya zo lafiya, Allah mai da kowa gidansa lafiya. Ƙarshen rahoton kenan, Saifullahi Nuhu, Mobile Media Crew.